Ƙungiyar nan mai yunƙurin taimaka ma marasa galihu a jihar Kebbi, wato Mai Rubutu Foundation for the Less Privileged, ta yi nasarar zantawa da gogaggen malamin addinin Islama, wato Sheikh Abdullahi Abubakar Giro Argungu. Da yake ƙarin bayani, shugaban ƙungiyar ta Mai Rubutu Foundation, Alhaji Suleiman Aliyu Marubuci, ya ja hankali ga su ɗaliban da suka samu gajiyar wannan riba ta ɗaukar nauyin karatunsu na matakin difloma.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya bamu aron rayuwa kawo wannan lokaci. Da farko dai ina yi ma babanmu, shugabanmu, fatan alheri a koda yaushe, wanda ba yau ba, inda za a yi magana abin da ya shafi taimakon marasa ƙarfi, abin da ya shafi a gaya ma shugabanni gaskiya, abin da ya shafi kwaɗaitarwa dangane da abin da ya shafi addini, ko shakka babu kana gaba-gaba, ba jihar Kebbi ba, a Najeriya. So ganin haka yasa irin ayyukan da muke ƙoƙarin yi na taimakon marasa ƙarfi, muka ga to yana da kyau mu zo mu kawo.
Shugaban na ƙungiyar ya ƙara da cewa muhimmancin gogaggen malamin addinin yasa suka ga ya dace su kawo mishi ziyara domin ya sa musu albarka a bisa wannan ƙuduri da suka ɗauko. Da yake nashi jawabi, malamin addinin Musulunci Sheikh Abubakar Giro Argungu ya yaba ma ƙungiyar a bisa nazari da kuma tunanin da ta yi na kawo ma al'umma ci gaba, musamman ta fannin taimaka ma gajiyayyi da kuma marasa galihu.
Abu na farko, muna gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda cikin rahamar shi da ikonsa, bayan ya ɗauki nauyin halitta mu kuma ya yarda muka zama musulmai, sannan kuma ya amince mana mai biyayya ta hanyar wasu abubuwa irin abin da ya shafi irin wannan hidima ta addini, kamar yadda Allah ya ce: "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan." Ku yi taimakekeniya ga abin da ya shafi da'a, ma'ana duk abin da shari'a ta yadda, da kuma abin da zai ƙara ma juna tsoron Allah. Kada ku yi taimakekeniya ga abin da yake zunubi da kuma shishigi. Mun gode mishi da ya amince mana da kafa wannan ƙungiya, kuma ya amince mana mu samu kanmu a ciki don a amfanar da ku. Babban abin da ya kamata mu tunatar da ku shine karatu, a ɗau mutum a kai shi wani wuri shi yi karatu, wata irin amana ce mai zaman kanta, domin ba wai kuɗi suka yi bargaja ba shi yasa aka ɗau aka yi sponsoring naku. A'a, hali ne da aka lura jama'a suna ciki. Allah ya cece ku, aka tausaya muku, aka ce bari a ɗauke ku ku tahi. So da yawa za ku tai garuruwan mutane da ƙasashen mutane, ku haɗu da miyagun abokai. To ku ku sani kan wata amana kuke tahiya. Ku kuna da wani alkawari, son ake a yi gwaji da ku. In kuka je kuka yi karatu, kuka zama abin ƙwarai, kuka yi nasara, kahin kuma a sake tura wasu, har a kai lokacin da kuma za ku ga haka aka yi muku, kuma bari ku wa wani. Wani abu ne wanda aka fara ba a san sanda za a ƙare shi ba. Saboda haka in tun farko a farawanku kuka lalata al'amari, wani ya dawo ya zama ɗan ƙwaya ko ya zama ɗan iska, to duk kun rusa abin gaba ɗaya. Domin wanda zai samu bayani kila ta hannun wanda ya lalace zai samu bayani. Yana daga cikin wahalhalu na duniya da Allah ke jinjina ma shine infaki, taimakawa, taimaki wani ko a taimaka ma addini. Shi yasa Allah ya ce: "Falaqta hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba, fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba, yatiman za maqraba aw miskinan za mataraba." Wa'annan ayoyi, alhamdulillah, Allah ya ba da umarni da kaushin umarni.
Falaqta hamal Aqaba. Don me mutum ba zai shiga kutsa ma Aqaba ba? Allah da kanshi ya tambaya, ma adraka mal Aqaba. To wai menene Aqaba? Abinda Aqaba sai tafsilin shi ya ce faqqu raqaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba. Abinda a faqqu raqaba, abin nan, kutsa ma Aqaba, mal Aqaba, me ya sanar da kai ma'ana Aqaba? Sai ba da shi tafsilance, ibada mai wahala aikatawa, ma'ana wato kutsawa a cikin aikin addini da dukiya, don yana cikin abubuwa masu wahalar gaske. Mutum ya kutsa ma aikin addini alhali akwai wahalan gaske, akwai wahalan gaske ga irin waɗannan ayyuka na dukiya. Ka ɗauka ka ciyar da miskini ko maraye ko wani mabuƙaci. Sai Allah ya ce fi yaumin zi masgaba, cikin wani yini wanda amma abuci wahala, ma'abuci yunwa, kamar irin waɗannan kwanuka da kowa na kukan halin da ake ciki. Saboda haka a haka ne aka kau da kai, aka ga ya kamata a taimaka maku, a kama hannuwanku, a ƙarfafa ku, ku je ku yi karatu. Kuma zan sa shi Husaini a samu lokaci a zauna a anshi data ɗinku da bayanai naku gaba ɗaya, mu ga ta ina za mu iya shigowa, ta ina na za mu kama muku. Amma dai a yanzu dai kamar yadda aka faɗa, wasiya ce da kuma shawara. Ku a matsayinku na shugabanni masu wannan aiki, ku yi haƙuri, ku zama masu juriya. Aiki ne wanda kuka son ku gade shi daga sahabbai su Abdurrahman bin Auf, su Usman bin Affan radiyallahu anhum. Duk ayyukan da sahabbai suka yi yana da kyau, amma saboda Usman bin Affan ya ba da muhimmanci wurin infaƙi, har yanzu ga wannan nashi aiki bai ƙare ba a Madina. Har yanzu in mutum ya tai Madina zai ga ga wuri an ware na musamman wanda adda rijiyar da Usman bin Affan ya saye ta saboda Allah. Har yanzu an mai da wurin ana hidima addini a wurin nan. Saboda infaƙi abu ne mai wahala, infaƙi abu ne wanda yake da nauyin gaske. Saboda haka ku daure akan wannan aiki, Allah shi kama muku. Ko kuma wayanda kuka fara cin gajiyar tura ku makaranta, in kun je ku dage, ku jajirce, ku dawo da abin alkhairi a gida, ta yadda ko da an tayi an gaya ma wani, to zai ji ƙarhin cewa to zan ɗauka muku mutum ɗaya ko biyu. Akwai ƙungiya ɗaya nan ta mata, Mar'atu Saliha, mai irin wannan aiki naku. Yanzu nan ƙungiyoyinmu nan na muka rasa. Turawa sai suka shigo, suka ga ban mai da hankali nan ba, sai suka shigo da sunan foundation. Bulgate ya taho sai yana ɗauka mata da yara. Da dan kaga nan gaba ba a san me zai tallata musu ba. Amma da dama wanga aiki na sahabbai na aiki ne na musulunci. Saboda haka subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi, ko kuma Allah shi ba ku ikon jajircewa da kuma riƙewa don ku ga cewa wannan foundation, muna roƙon Allah shi mishi albarka, ya kai ga inda ake son ya kai. Kuma ina tabbatar muku in Allah ya yarda za ku samu ƙungiyoyi za su shigo su tallafa maku da ƙarhin Allah. Amma dai sai kun fara an yi an gani, kuma da kanku da aka ɗauka a ga cewa abin da kuka yi nan yana hidda su wuta. To Allah shi maku jagora. Ku lura da economy, kada ka ga an ɗauki nauyinka ka tafi ka miƙe ƙafa ka ci daɗi, ka ɓaro ma mutane abin da har wanda ya ɗauki nauyinka bai iya yi. Ita rayuwar duniya economy ne, abubuwa ne mutum zai yi a hankali gwargwado tun yana da har ya kai bai da har ya kai sanda yake da. Abin da ya kamata ka miƙe ƙafa ka ji daɗi, to ka ba da lokaci. Yanzu farko abin da a gaban ku ilimi. In ka samu ilimi to la faqara ba'dal ilm, babu talauci ko bayan an samu ilimi. Amma kafin ka samu ilimi to ka yi haƙuri, ka yi aiki, ka yi bauta, har ka ga cewa ka kai lokacin da Allah da kanshi zai gode ma, kuma shi yarda da kai, sa albarka ga al'amuranku. Su ma yaran na Allah shi ma karatunsu albarka, Allah kuma ya musu albarka.
Allah ya saka muku da mafificin alhairi. Za mu samu lokacin da ya dace wanda za mu zauna in ga constitution, in ga tsare-tsaren ku, wanda za mu ga mu kuma ta ina za mu runguma ku mu kama muku a cikin wannan ayyuka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.